Akwai abubuwa da Allah ya danka su a hannun waɗansu bayi, ya sa su a ƙarƙashin ikonsu. Ba laifi ka roƙi wannan abun abunsu. Mutum ya zo wucewa yana da mashin, ka ce ka ɗan rage mun hanya ka kai ni waje kaza. Mutum yana da mota ya zo wuce, ka ce ka rage mun hanya ka kai ni waje kaza. Ba laifi abinda Allah ya ba wa mutum iko a kai, ka tambaye shi in kana da buƙata. Nan ma akwai nau'i na ƙasƙanci in ba larura ce ta shigo ba, amma ba dama ka tambaye shi abin da baya ƙarƙashin ikonsa. Akwai dai sai baka ilimi. Gashi nan zaka ga an yi gasan karatun Alkur'ani na ƙasa na ƙasa, wadda ya zo na ɗaya ko na biyu ko na uku, sai ka samu na ɗayan ma baban shi ko babanta keke NAPEP yake ja. Malamin garin inda abin a hannunsu yake da ba 'ya'yansu ne na ɗaya, na biyu, na uku. Jama'a mun fahimta? Abin da yake hurumi ne na Allah ba a neman sa a wajen wani Allah. Ba da arziki Allah ke bayarwa. Duk wani shiri in ba na Allah ba ne rusheshe ne. Duk wani shiri in ba na Allah ba ne rusheshe ne. Jama'a mun fahimta? Fatarka da tsammaninka ka juyar da shi zuwa ga Ubangijinka. Tawakkalinka ka juyar da shi zuwa ga Ubangijinka. Khalaqakum min nafsin wahidatin, Allah shi ya halicce ku daga rai ɗaya, shine rayuwar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Thumma ja'ala minha zawjaha, sai ya halitta ma wannan rai ta Annabi Adam alaihi salatu wassalam matarsa. Wa anzala lakum min al'an'ami thamaniyata azwaj, Allah sai ya saukar muku ya baku nau'in dabbobin ni'ima guda takwas. Allah a suratul An'am ke thamaniyata azwaj.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqar ithnayn.
ومن البقر اثنين.
Allah ya ce thamaniyata azwaj, nau'i ne takwas. Min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn. Tumaki su biyu, mace da miji. Bunsuru ko taure ko mace da namiji. Wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqar ithnayn. Raƙumi mace da namiji, saniya mace da namiji. Allah ce ni na baku. Ko akwai kamfanin da ake buga su? Allah ce ni na baku. Yanzu ya gaya maka shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi abin da ke tsakanin sammai da ƙasa, shi yayi dare, shi yayi wuni, shi yayi rana, shi yayi wata, kuma ya ce kai ma shi ya halicce ka. Dabbobin da kuke rayuwa da su ma Allah ce ni na halicce su. Akwai wadda zai yi musun ɗaya daga cikin waɗannan? Allah ya ce ya khuluqukum fi butuni ummahatikum, Allah shi yake halittar ku a cikin cikin mahaifanku, iyayenku mata, khalqan min ba'di khalqin, halitta daga wannan matakin zuwa wannan matakin. Tun daga matakin mani ya koma gudan jini, ya koma tsoka, ya koma tsoka da ƙasusuwa, a hura mishi rai, ka zo a yi ta bugawa da kai. Ina jin a suratu Gafir yake ta huwa alladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin.
تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Allah ya ce huwa alladhi khalaqakum min turabin, Allah shi ya halicce ku daga turbaya, Shine halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Thumma min nutfatin, sai ya ci gaba da halittar 'ya'yan Annabi Adam, zurriyarsa, daga mani. Thumma min alaqatin, wannan mani Allah ce sai mu mai da shi gudan jini. Thumma yukhrijukum tiflan. A suratul Hajj ya ce thumma min muduggatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Gudan jinin Allah ce sai mu mai da shi tsoka. Thumma yukhrijukum tiflan, Allah ce sai mu fito da ku duniya kuna jarirai. Thumma litablugu ashuddakum, daga nan Allah ya ce sai ku zarce, sai ku kai ku isa ƙarfinku ku ƙosa. Thumma litakunu shiyuka, Allah ce sai ku wuce ku zama tsoffi. La ilaha illallah. A suratul Hajji ce likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, sai ka dawo duk abin da ka sani baka san shi ba. Idan shekaru suka shigo, akwai lokacin da ɗan da ka haifa zai zo gabanka baka san waye ba. Inda za a ce ma wane ne, sai ka ce wani wane. Haka Allah ya ce a Qur'ani.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Wa man nu'ammirhu, Allah ya ce duk wanda muka ja kwanansa, nunakishu fil khalqi, za mu juyar da rayuwarsa ta koma upside down. Afala ya aqilun? Allah ce ba ku lura ne? Yadda kake ganin kan nan, wallahi da haka mahaifinka yake. Yana kan mashin zai iya dirka ya ci gaba da tafiya. Yanzu in ya dirka ba sai dai ya wuce ba. Haka ne. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, Allah ya ce duk wadda muka ja kwanakinsa muka bashi nisan kwana, Allah ce kuma rayuwar za ta koma baya. Yadda ka ga yaro ƙarami zai fara tafiya, mamarsa ta ce la wane ya fara takawa. In ya taka ɗaya, biyu, uku ya faɗi. Wallahi inda nisan kwana kai ma baka isa ka tsaya akan kafafun nan ka taka ba. Waɗannan kafafu biyu, wallahi inda nisan kwana baka isa ka taka ka yi tafiya ba. Yadda ka ga yaro yake tetete haka da ka yi, sai ka haɗa da sanda sun zama su uku. Wallahi akwai matakin da ko ka haɗa da sandan tafiyan ba zai yiwu ba. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wal bukli wal harami wa azabil qabr wa azabil qabr. Al haram shine wannan tsufa tukub da mutum zai zo ya lalace. Jama'a mun fahimta? Kalkan min ba'di khalqin, halitta bayan halitta, shine latarkabunna tabaqan an tabaqin. Daga wannan matakin aje wannan matakin, daga wannan matakin aje wannan matakin.